Malam, ai ni'imomin Allah ga ɗan adam suna da yawa. Suna da yawa. Eh, ɗan adam mai saurin mantuwa ne. Eh, Allah ya ce ɗan adam mai saurin mantuwa ne shi. Eh, Allah yana cewa walaqad khalaqnal insan fil kabad. Eh, wani gu Allah yana cewa innal insan li rabbihi lakanut. Eh, innal insan ya ce me? Li rabbihi lakanut. Sai Allah ya ce wa innahu ala zalika la shahid, zai ba da amsa. Shi yana mantuwa, Allah baya mantuwa. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Eh, shi rayayye ne tsayayye, baya bacci. Alqayyum, alhayyu rayayye ne shi, kullum rayayye ne. Alqayyum baya bacci kuma sannan mai tsaro ne. Innahu huwa raqibu fawqa ibadihi huwa qahhar. Ai, saboda haka ɗan adam mai saurin mantuwa ne. A suratul Yasin Allah yana cewa aw law yaro al insan anna khalaqnahu min nutfatin fa iza huwa khasim mubin. Ba ga ɗan adam ba ya manta. Mun halitta shi ne daga wani ruwa mani mai wari ya zama jini. Amma shi yanzu ya manta, yake musu da ayoyinmu, yake ja da mu, muka ce bauta mana ya ƙiya. Eh, Allah ne yake cewa ya manta gaba ɗaya. Allah ya ce wa ma khalaqnal insi wal jinni illa liya'buduni. Ban halitta mutane da aljani ma sai dan su bauta min. Ba na buƙatar wani bagun ku ne. Ba na bukatan wani ni'ima ko wani ƙwaya ko wani amfani. A'a, kawai ku bauta mun pure. In arziki ne, ni ne mai azurtawa. Inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Shi yake ba da arzikin. Eh, inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Shi ne mai ƙarfin azurtawa. Ya azurta ka da ƙarfi mala. Baya buƙatar wani abin, kawai ka bauta masa, ka sake jikinka ka bauta wa Allah kawai mala. Ba ka da abin da zaka ba wa Allah. Kawai ka tsaya ka bauta wa Allah. Eh, ba ka da wani abu zaka ba wa Allah mala. Arziki ne, shi ne mai azurtawa. Allah yana cewa wa ma bikum min ni'imati fa minallahi. Babu kuma wata ni'ima, shi ne mai ba da ni'ima, shi ne fa mai ni'iman fa. Ai, shi ne mai ba da ni'ima, me zaka bashi? Kawai ka bauta masa. Eh, yake cewa ya ayyuhan nasu antum fuqara alallahi wallahu gani wa hamidan. Wani gu Allah yana cewa wallahu gani alal alamin. Ku ya ce ya ku bayi, ya ku mutane daga cikin aljani ko mutum ko aljan ko ma waye kai, antum fuqara alallahi, kai ne mabukaci a wajen Allah, kai ne kake buƙata, kai ne kake da damuwa, kai ne kake roƙa. Allah ba zai roke ka ba, ba zai roke ka ba, bai taɓa roka ba kuma baya roka, wadatacce ne shi. Innahu huwal wasi'u. Eh, huwa gani wa huwa zul jalali wal ikram. Saboda haka kai ba ka da abin da zaka ba wa Allah, kawai ka tsaya ka bauta wa Allah. Sannan ka bauta masa, wa'adullahi yayi maka alkawari gidan aljanna. Ba ka da wani abu da zaka ba wa Allah mala. Ka sake jikinka ka bauta wa Allah kawai. Wannan shine mafitan ka nan duniya. Sannan mutane su tuna Allah yana cewa falyanzurul insani ila ta'ami. Dan adam fa ya tuna da ni'imomin da Allah ya masa, ya tuna ga zuwa abincinsa fa. Falyanzurul insani ila ta'ami. Ka tuna da abincin da kake ci wannan. Ka duba fa, ka san yadda Allah ya kawo wannan abincin? Eh, a yi shuka, a shuka masara ta guda ɗaya ta yi ‘'ya'ya ta fito, a shuka gero ta yi ‘'ya'ya ta fito, kazalika dawa, in kayan marmari ne, ayaba, gwaiba, duk wannan abubuwan kai ne kake fidda su ne? A saukar da wannan ruwa daga sama kai ne kake? Eh, wannan ruwan waye mai saukar da wannan ruwan? Allah yana cewa anzalna ma'an minas sama'i. Wa anzalna ma'an minas sama'i. Kaka ne? A saukar da wannan ruwa daga sama. Eh? Fa ahya bihi ardi ba'di mautiha. Bayan kasa ta bushe mala. Idan kasa ta bushe, kun san idan damuna ta kare aka shigo rani, ya kasa take zama? Saboda tsananin bushe ga tekuna da kifaye wasu mutuwa ma suke. Eh, sai ga kasa ta bushe gaba ɗaya. Amma Allah ya ce bayan ta mutu, in muka saukar da ruwa daga sama, idan ruwan nan ya jika wannan kasan, sai rayuwar wannan kasan ta dawo sabuwa, ta sake samun sabon rayuwa, ta sake yin rai kuma. Allah ya farfaɗo da wannan kasan, ku yi shuka. Eh, yana yake cewa afara'aitu ma tazra'un ma tahrusun. Kun ga wannan abubuwan da kuke shuka? A antum tazra'una an nahnu zari'un. Mu ne muke fiddo ta daga cikin, daga ta yi ‘'ya'ya, mu kula da ita, ta yi wannan yaran ta fito, ko kuma ku ne kuke yi? Kai ba kawai shuka kake yi ban ka shiga gona, kawai ka shuka ka tafi. Kai.
Kai ne kake kula da shi, kuma ka san me yake faruwa cikin ramin nan, ka san ya aka yi aka fidda wannan shukan, ya aka yi ta wannan yayi wannan 'ya'yan. Allah ya ce, fa akhrajna bihi, fa akhrajna minha habban. Yake cewa muna fidda wannan ƙwaya guda ɗaya ɗin kuka jefa a rami. Kai kawai ka jefa ka koma gida, baka san ya ake ba, kuma ka bari kuma sauran wani abu shi kuma. Ƙwaya ɗayan ka jefa a rami guda nawa take fiddawa? Sai ta fidda guda 30, 40, haka ne ko fiye da haka. Duba masara, in ka jefa ƙwaya ɗaya nawa take fiddawa? Ka duba gero ko dawa, sai ta fidda sama da 200. Mala, kai ne kake wannan abun? Eh, kawai ka jefa rami guda ɗaya, mala. Fa akhrajna bihi, fa akhrajna minha habban. Eh, Allah suratul Yasin yake cewa, Allah yana a suratul yake cewa wannan ni'imomin nasa, wannan ni'imomin nasa wanda yayi wannan, idan mutum baya tunawa, mala, butulu ne shi. Yake cewa, wa halaqna lahum min ma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Mala, wannan doki da jaki da ake hawan su, a zuba kayayyakin gona a hau su, ka yi safari da su, ka yi tafiya, ka zuba musu masara da gero daga gonarka, ka dinga mai da su, kana lafta musu kayayyaki, kana hawa kansu suna maka bauta. Ba kai ne ka yi su ba. Wanda yi su shine mai sama. Kuma da yi su babu wanda ya bashi kuɗi, kyauta ya yi su. Da yi su ba kai ne ka ciyar da su ba, shi ne yake ciyar da su. Haka ka gansu da idanuwansu da kafafunsu suke maka wani wahala, kana hawan su, mala. Da jaki da doki da rakumi kuke ta biyan bukatan ku da su. Eh. Fahum laha malikun. Allah ya ce wa halakna lakum mimma amilat aydina. Allah ya ce mu muka halitta musu wannan dabbobin da suke hawa da wanda suke ci din. Eh, rakumi, doki, jaki da ake hawa a yi bukatu da su, min ma amilat aydina, kuma mu ce abin da muka halitta da hannunmu, fahum laha malikun, yanzu kuma su ne suka mallaki wannan abubuwan. Ko ba haka ba ne? Ai ba siyan da kuka yi ba, babu wanda ya siya wani abu a gun Allah. Duk wannan abubuwa na duniya ba wanda zai ce maka ni na sayi ta wajen Allah na bashi kuɗi, babu. Wannan ni'imomin Allah ne a gare ku, ya jama'a. Wannan ni'imomin Allah ne. Eh, Allah ya ce, wa zallalna laha, wa zallalnaha lahum faminnaha rakubuhum wa minnaha yakulun. Allah ya ce muka sauwake musu wannan dabbobin. Wa zallalnaha lahum faminnaha rakubuhum, suke hawa kan wannan dabbobin, faminnaha yakulun, kuma sannan suna ci. Ka duba shanu, kaga mutane suna hawa kan shanu kuma suna noma da ita. Faminnaha yakulun, kuma su ci namanta, ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ne ba? Kazalika rakumi. Wa zallalnaha lahum faminnaha rakubuhum. Allah ya ce muka sauke musu, muka halitta musu wannan dabbobin da rakumi da shanu din. Fa wa zallalnaha lahum, faminnaha rakubuhum, suke hawa kan suna tafiya da su, su yi noma da su. Wa minnaha yakulun, sannan su ci naman su. Wani gu kuma Allah ya ce, walakum manafi'u mashrubu afala yashkurun. Allah ya ce kuma sannan suna da amfani irin nasu. Yanzu wannan dabbobin, ka duba yanzu shanu, babu nono a jikinsa? Wannan ba wani sinadari ba ne mai amfani, nonon shanu ka sha din. Allah ya ce walahum manafi'u wa mashrabu afala yashkurun. Allah ya ce kuma sannan a jikin wannan shanu, mala, ga nono, nono nan na sha wadda ake sha wannan. Allah ya ce walahum manafi'u wa mashrabu. Nonon nan akwai wasu amfani bayan wannan nonon, mala, abubuwa na masu amfani a jikin shanu wadda ake magani da su. Kashin ta wannan ma wasu a fura wuta da shi. Yanzu kashin rakumi ana magani da ita, kashin giwa ana magani da ita. Duk wani abu kai fatan nan an bari ne, fatan nan a kai ta Najeriya a sai da ita, a yi mai da ita, a buga riga da ita, a yi takalma da su. Menene wani bai da amfani? Sai Allah ya ce afala yashkurun, duk da wannan ba za ku gode mun ba? Mala, dan adam yana ganewa kuwa rayuwa? Ayya, ayya, wannan rayuwar, mala, in mutum baya zama, baya zauna ya tunanin wannan abun, kai malam, da sauranka. In dai ba za ka zauna ka tuna wannan ni'imomin Allah gare ka ba, wallahi da sauranka, da sauran mutum, da sauran mutum. Haka kake tunanin kawai kai an jefo ka ne a duniya, kai yadda kake so kawai. Haka kawai, malam, amma ka wannan idanuwa guda biyu da wannan kafafu da wannan hannayen, kawai ka zo kana abin ka manta da cewa Allah ya ce, Allah ya ce wanda ya manta da shi, in ka manta da shi zai manta da kai. Eh. Wala takunu kallazi nusu wallahu fanasa anfusahum ulaika hum fasikun. Eh,